لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Masu sauraron mu da kallon mu a wannan tasha mai albarka ta Wisal Hausa TV, a wannan shiri na Dausayin Sunna, muna tare da ainihin babban bako. Bakonmu na yau sananne ne a cikin wannan shiri, Malam Ahmad Atik Awal. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda ya gabata a shirye-shirye da suka gabata a baya, an gabatar da ainihin abin da ya shafi ma'anar sunna, abin da ya shafi ainihin yadda aka rubuta ta da sauransu, wanda a wannan rana za mu tattauna ne da ainihin ɗan uwa babban bako kan abin da ya shafi ainihin gudunmawar magabata wajen kiyaye wannan sunna da kuma ainihin taka tsantsan da bin diddigi wajen tabbatar da ita, wanda muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora akan wannan abin da za mu tattauna. Akramakallahu, kamar yadda muke gani a wannan lokaci ko a wannan zamani,
Na'am.
malamai suna kasa hadisai gida-gida,
Mm.
suna ba wa kowane hukunci da ya dace da shi.
Na'am.
Wani a ce hadisi ne mai rauni, wani a ce hadisi ne ingantacce da sauransu.
Na'am.
Kuma ana bibiyan kowane yana biyowa sakamakon bibiyar mazaje da suke cikin wannan isnadi na matsayin kowanne ainihin marwaici.
Na'am. Na'am.
To shin wannan ilimi sabon ilimi ne wanda yake da can babu shi, ko kuma ya samo asali tun lokacin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauransu?
Na'am. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Ma haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Da farko ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan dama da ya bani ta bayyana a cikin wannan shiri na Dausayin Sunna, domin nima in dan ba da tawa 'yar gudunmuwar gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da ni. Da farko Malam Awwal, game da wannan tambaya da ka yi, tabbas bin diddigi da taka tsantsan wurin ainihin wato rawaito magana, ba ma hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai ba, duk wata magana da mutum zai naƙalto ta daga wani ko ya rawaito ta, to addinin musulunci, shari'a ta karantar da mu yin taka tsantsan wurin rawaito wannan magana.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Haka ne.
Mutum ya tabbatar cewa wannan magana da zai naƙalto magana ce da ta tabbata ta inganta daga wanda zai naƙalto ta.
Na'am.
Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani ya bayyana mana haka a cikin Suratul Hujurat, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa: ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin.
Tabayyana. Na'am.
A ƙira'ar al-Imam Hamza da Al-Kisa'i suka karanta ayar fatathabbatu, ma'ana ya ku waɗanda kuka yi imani, idan wani mutum wanda yake aka san shi da sifa ta fasikanci, ma'ana da fanɗarewa daga kan hanya madaidaiciya, ma'ana ba mutumin kirki ba ne ko kuma mutum ne da ba a amince mishi ba, ya rawaito muku wata magana, ya zo muku da wani labari, to ku tabbatar cewa wannan magana ta inganta ko bata inganta ba.
Na'am.
Saboda me? Saboda kada ku je ku gina wani hukunci sakamakon wannan labari da ya kawo muku, ya kasance kun fada cikin zaluntan wasu mutane a bisa jahilci, a bisa ganganci.
Haka ne.
Saboda haka wannan aya tana nuna mana muhimmancin bin diddigi wurin tabbatar da duk wata magana ko duk wani labari da ya iso kunnuwanmu, mu bibiye ta mu ji shin ta tabbata ko bata tabbata ba. Wannan shine abin da Alƙur'ani ya karantar da mu.
Wato wannan a maganganunmu kenan na yau da gobe da sauran naƙalto labarai da ke tsakaninmu.
Ƙwarai da gaske. Na'am. Wannan
To na ga galibi malamai in za su yi magana kan wannan, akramakallah, kan wannan babi na abin da ya shafi tabbatar da hadisi da sauransu, suna kawo wannan aya ɗin.
Na'am. Na'am.
Wanda kuma ayar a nan kamar tana magana kan abin da ya shafi labaranmu na yau da gobe. To menene abin da suke kallo na ma'ana suke buɗe ainihin wannan babin da wannan aya ɗin?
Gaskiya ne. Amma Awal, idan ka kalli ayar, Allah subhanahu wata'ala yana ishara ne ko kuma yana nuni zuwa ga abin da ya shafi magana da take tsakanin mutane kamar yadda ka faɗa ta al'amuransa na yau da kullum. To idan har ya zamana ana umurtan mu da mu bi a hankali, mu bi diddigin duk magana da za mu yaɗa ta tsakaninmu da 'yan uwanmu mutane waɗanda suke gama gari, to maganar da za ka jingina ta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce ta zama min babi aula da ka kiyaye wurin jingina ta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda me? Saboda jingina magana zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne mai hatsarin gaske.
Gaskiya ne.
Saboda idan ka jingina magana zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda take bata tabbata ba, ko kuma magana ce da take ƙarya ce, to kaman ka jingina ƙarya ne zuwa ga Allah subhanahu wataala. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wato isar da saƙon Allah ne subhanahu wataala.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Maganganun shi wahayi ne, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya tabbatar da haka a cikin Alƙur'ani, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Allah wahyun.
Saboda haka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Alƙur'ani mai girma yake wahayi, haka su ma suke wahayi daga Allah subhanahu wataala.
Gaskiya ne.
Saboda haka idan ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi kaza kuma alhalin bai faɗa ba, to wannan kamar ka ƙirƙiri ƙarya ne ka jingina ta zuwa ga Allah subhanahu wataala, ko kuma ka ƙirƙiri wani sabon hukunci a cikin addini.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka kaga wannan abu ne mai hatsarin gaske. To shi yasa malamai suke istinbadin hukunci daga wannan ayar, suke bayyana cewa wannan ayar kusan ita ce ma asalin dalili da hujja da ake kafa dalili da ita akan wato bin diddigi da taka tsantsan wurin riwayar hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne, kuma wannan kamar yana ƙara fito da matsayin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin idan a maganganun mutane na yau da gobe an yi umarni da abu taka tsantsan, to maganar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita tafi cancanta.
Ƙwarai sosai sosai, ƙwarai ƙwarai da gaske
Kenan kamar suna kawo shi min babu aula dangane da wancan.
sosai. Sannan haka zalika akwai hadisai da yawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana irin hatsarin da yake cikin jingina mashi maganar da take ta ƙarya ko kuma ƙirƙiran ƙarya a jingina ta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Daga ciki akwai hadisin da Al-Mughira ibn Shu'ba ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hadisi ne ingantacce, al-Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito shi a cikin littattafansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna kadhiban alayya laysa ka kadhibin ala ahad,
La ilaha illallah.
faman haddatha aw faman kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar.
Na'am.
Manzo Allah sallam yake cewa lallai ƙirƙiran ƙarya ko kuma jingina ƙarya zuwa gare ni ba ɗaya yake da jingina wato ƙarya zuwa ga wani wanda ba ni ba. Kamar yadda muka bayani, saboda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan saƙon Allah ne.
Gaskiya ne.
Idan ka jingina ƙarya zuwa gare shi, kamar ka jingina ta zuwa ga Allah ne subhanahu wataala.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Manzo Allah sallam ya ce duk wanda ya yi mishi ƙarya ko ya jingina wata magana ta ƙarya zuwa gare shi, to ya tanaji mazaunin shi a gidan wutan jahannama, wal iyazu billahi.
Gaskiya ne. Kuma akramakallah, jingina maganar da bata inganta ba gurin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na wanda yake isar da saƙon Ubangiji, kaga yana bayuwa zuwa ga a halatta haram ko haramta halal.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Yana bayuwa zuwa ga ɗora mutane kan wata ibada da bata inganta ba ko kuma a sauke ta daga kan ingantaccen ibada.
Sosai sosai. Wannan shine natijar da wannan yake haifarwa, domin idan ka zo ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza alhalin bai ce ba, to kaman ka zo da wani sabon hukunci ne a addini.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda haka wannan abu ne mai hatsari. Shi yasa ba ma wai ƙaryar da ma aka tabbatar da ita ba, har abin da ake tantama a kai, shin ƙarya ne ko ba ƙarya ba ne, ma'ana ba a da tabbas akan wannan magana.
Gaskiya ne.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ma irin wannan jingina shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma nau'i ne na jingina ƙarya zuwa gare shi, kamar yadda ya tabbata a wani hadisin na Jabir ibn Samura wanda al-Imam Muslim ya rawaito shi a cikin sahih ɗin shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Man haddatha anni bi hadithin yura annahu kadhib fa huwa ahadul kadhibin, a wata riwaya fa huwa ahadul kadhibain. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya ba da labarin wani hadisi yana mai jingina shi zuwa gare ni wanda ake tunanin cewa wannan hadisin ƙarya ne ko bai tabbata ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to shi ma ɗaya ne daga cikin maƙaryata.
Subhanallah. To kaga tantama ma yake yura ya zunnu zato yake yi, amma kuma an sa shi cikin
Saboda ba shi da tabbas, tantama ma yake yura, yau zato yake, yana tsammanin cewa anya wannan magana ta inganta ko bata inganta ba, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to shi ma ɗaya ne daga cikin maƙaryata.
Inna lillahi.
To kaga lalle wannan abu ne mai hatsari mana Awal, shi yasa yake da kyau mu zama masu taka tsantsan wurin duk magana da za mu faɗa, musamman mu jingina ta zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to mu tabbatar cewa mun san asalin wannan magana ta tabbata zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Shi yasa su sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun fahimci wannan yadda ya kamata, kuma ya haɗu da irin imanin da suke da shi a cikin zukatansu, da irin yadda suke kaddara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da irin yadda suke darajta shi.
Gaskiya ne. Na'am.
Wannan yasa suka ɗauki wannan matakin na bin diddigi da ƙoƙarin bibiyan duk wani hadisi, ba sa yarda su jingina shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai in sun tabbatar da gaskiyar shi da kuma cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabbas ya faɗi wannan hadisi.
Gaskiya ne. Akramakallah, wato wannan shine dalili da yasa tare da cewa sahabbai sun rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ji hadisai da dama, amma aka samu takaituwar ruwaya dangane da su sahabbai ɗin.
Na'am. Na'am.
Ba a samu irin, akwai wanda ma kusan har ya tafi ruwayarsa ba ta fi ɗaya ba, wani biyu, wani ba ma ko ɗaya hadisi da ya rawaito, saboda suna kallon wannan kuma da irin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma girman wannan hadisi na narko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kansu.
Na'am. Na'am.
To akramakallahu, wani hanya suka bi su wajen tantance hadisi ingantacce da kuma wanda bai inganta ba?
Na'am. To da farko dai kamar yadda muka sani, su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukansu adalai ne. Ubangiji subhanahu wata'ala shi da kanshi ya tsarkake su, ya musu tazkiya tun daga saman saman bakwai. Allah subhanahu wata'ala ya ba da shaida a kansu kamar yadda yake a cikin Alƙur'ani mai girma cikin ayoyi da dama.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka da farko ba a tantamar gaskiyar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko adalcinsu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma saboda ƙoƙarin ƙara tabbatarwa da kuma samun natsuwa a zukatansu, sun bi hanyoyi da yawa wurin wato ganin cewa ba su rawaito wani hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai in sun tabbatar cewa shi ɗin ne ya faɗa, tabbas babu tantama a kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga cikin hanyoyin da suka bi shine neman shaida daga wanda ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda misali ya faru a kissar Abubakar Siddiq, wadda al-Imam Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah sun rawaito wannan kissa a cikin littattafan su, daga wani sahabi Qabisa ibn Dhu'aib.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace wata mata wadda kaka ce ga wani mamaci ta zo wurin Abubakar Siddiq, Allah ya yarda da shi, tana mai neman a bata gadanta na wato jikanta da ya rasu.
Amin. Eh.
Lokacin Abubakar Siddiq ya ce mata to shi dai a iya sanin shi bai san cewa Allah subhanahu wata'ala ya bata wani kaso ba a cikin gadon a wannan jika nata.
Eh.
Haka kuma bai san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ayyana wani kaso da za a bata ba a cikin gado.
Gaskiya ne.
A lokacin akwai wasu daga cikin sahabbai da suke zaune a wurin, sai Al-Mughira ibn Shu'ba ya tashi tsaye ya ce ai lallai shi shaida ne kan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata kashi 1/6 na dukiyar a jikanta.
Eh.
Sai Abubakar Siddiq a lokacin ya tambaye shi ya ce shin akwai wani wanda zai maka shaida akan wannan hadisi da ka rawaito?
Eh.
Nan take akwai wani sahabi Muhammad ibn Maslama ya tashi ya ce lalle shi shaida ne cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata kashi 1, kashi 1/6 na dukiyar jikanta din da ya rasu.
Gaskiya ne.
Saboda haka nan take Abubakar Siddiq ya zartar da wannan hukunci, ya bata wannan kaso a cikin dukiyar shi wannan mamaci da ta zo tana neman gadonta a ciki.
Gaskiya ne.
Saboda haka kaga Abubakar Siddiq ya nemi a kawo mai shaida akan wannan, kuma ba yayi haka ba ne kamar yadda muka gabatar a farko dan zargin wannan sahabi Al-Mughira ibn Shu'ba. A'a, yayi haka ne dan ya samu tabbaci, ya ƙara samun natsuwa a cikin zuciyar shi da kwanciyar hankali cewa lalle wannan magana ta inganta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka a gurguje akwai misali na biyu, shine kissar da ta faru tsakanin Umar ibn al-Khattab, Allah ya yarda da shi, da wato Al-Mughira da Abu Musa al-Ash'ari.
Na'am. Eh.
Kamar yadda Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito cikin riwayar da al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito, yake cewa wata rana suna zaune a wani majalisi na al-Ansar, mutanen Madina.
Eh. Mm. Eh.
Kawai sai ga Abu Musa al-Ash'ari ya taho cikin firgici, hankalin shi a tashe.
Eh.
Sai suke tambayin shi me ya faru, sai yake ce musu ai ya je gidan Umar ibn al-Khattab ne, ya nemi izini har sau uku ba a bashi izinin shiga ba, sai ya juyo ya taho. Sai Umar ibn al-Khattab ya sa aka kira shi, ya tambaye shi, ya ce ya akai ka juya ka tafi bayan ka nemi izini? Sai ya ce ai na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya nemi izini har sau uku ba a bashi izinin shiga ba to ya juya.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Ya ce saboda haka ni na juya.
Mm.
Sai Umar ibn al-Khattab, ka san shi da haiba da kwarjini, shedan ma manzon Allah sallallahu cewa idan ya bi hanya Umar baya binta saboda kwarjinin da Allah subhanahu wataala ya bashi.
Gaskiya ne, akwai kwarjini, eh. Ba ɗaga ƙafa, eh. Gaskiya ne.
A lokacin Umar ya ce to lallai sai ka kawo mun shaida akan wannan hadisi da ka kawo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
To a lokacin a wannan majalisi na al-Ansar akwai Ubay ibn Ka'ab, wannan makarancin mashhuri daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Yace to ai wannan hadisin babu wanda zai tafi ya ba da shaida akan shi sai wanda shine mafi ƙarancin shekaru daga cikin mu, saboda shaharar mas'alar.
Mm. La hawla. Saboda shaharar matsala ɗin.
Amma ikon Allah da yake kasan ilimi, kamar yadda a mutanen mu sukan ce ilimi kogi ne.
Eh. Ilimi gaskiya ne. Mm. Kogi ne, gaskiya ne.
Yawwa, saboda haka ya ɓuya daga Umar ibn Khattab, bai san hadisin ba.
Gaskiya ne.
Sai Abu Sa'id al-Khudri ya ce sai ya kasance ni ne mafi ƙarancin shekaru a wannan majalisin a lokacin.
Mm.
Sai na tashi na tafi, muka je wurin Umar ibn Khattab, na ba da shaidan cewa lallai na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisi.
Na'am. Mm.
A ƙarshe a wata riwaya ta Abu Dawud, kamar yadda ya rawaito a cikin As-Sunan, Umar ibn Khattab yake ce ma Abu Musa al-Ash'ari, ba wai ina zargin ka ba ne, ya ce amma inni lam attahimuk, ba wai ina zargin ka ba ne cewa kayi ƙarya ko kuma ka jingina maganar da bata da asali zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda ya san Abu Musa al-Ash'ari ɗaya ne daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka musu shaida da imani, makarancin Alkur'ani, baya zargin shi da ƙarya.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Gaskiya ne.
Yace walakinni khashitu an yataqawwala an-nas ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai dai na yi gudun, na ji tsoron kada mutane su yawaita ƙirƙirar magana su jingina ta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alhalin ba ta da asali.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka ne Umar yake bin diddigi kuma yake taka tsantsan wurin karɓar duk wani hadisi da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Irin a tauna tsakuwa ɗinnan don aya ta ji tsoro.
Yawa, gaskiya ne, musamman a lokacin shine khalifa, yawa shine jagora, yana da haƙƙin yi haka.
Eh. Gaskiya ne. Mm. Mm.
Na'am.
Kuma akramakallahu, tsakanin baka duk da baya cikin ainihin abin nan ɗinmu, lokacin da wannan kakar ta zo tana neman gadon ta gurin shi Sayyidina Umar, kaga sai bai jazami, bai kore ainihin gado ba kai tsaye, sai kore wa kansa, Sayyidina Abubakar sai kore wa kansa sani, bai kore hukuncin gaba ɗaya ba.
Na'am. Ƙwarai, sayyidina Abubakar. Gaskiya ne. Sosai, ya ce la a'lam, ya ce bai sani ba, bai ce baki da shi ba ko kuma babu.
Yawwa, yawwa, bai sani ba. Eh, bai ce ba, yawwa.
Wannan gaskiya ne, wannan haka yake.
Yawwa, wannan ma wani abu ne wanda yana da kyau a abun nan ɗinsa.
Ƙwarai da gaske. Kuma kamar yadda ake cewa man hafiza hujja ala man lam yahfaz, wanda ya sani ya zama hujja akan wanda bai sani ba.
Mm. Yawwa. Gaskiya, gaskiya ne.
Na'am.
Akramakallahu, wannan a bayaninka ka yi bayanin cewa sahabbai kamar yadda yake haka ne, babu ko tantama sahabbai gaba ɗayansu adalai ne da ainihin tsarkakewa Ubangiji Subhanahu wa ta'ala a cikin littafinsa da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dama da suke nuni akan haka.
Na'am. Na'am. Na'am.
To waccan ayar da kusan ka buɗe ainihin halka da ita, ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, ga lafazin ainihin fasiki ya zo a cikin aya ɗin, sannan kuma malamai suna kawo cewa ta sauka ne cikin ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya kake ganin tsakanin, ya za a haɗa tsakanin maganganun biyu? Ga hadisi da ya tabbata, ga kuma abin da ka faɗa, kuma wanda shi ma tabbas haka ne cewa sahabban manzon Allah gaba ɗaya adalai ne.
Na'am.
Ban san ya malam yake kallon abun ba.
To ina ƙara dai jaddadawa cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu ko tantama akan adalcinsu da kuma amincinsu.
Mm.
Saboda Allah subhanahu wataala da kanshi ya tsarkake su a cikin Alkur'ani mai girma cikin ayoyi da dama.
Na'am.
Tabbas wannan magana da ka kawo, a malaman tafsiri sun yi maganganu da yawa a ƙarƙashin wannan aya, kuma wasu daga cikinsu sun ambaci kamar al-Imam al-Qurtubi, ina iya tunawa ya kawo wata ƙissa ƙarƙashin wannan ayar cewa a wannan aya daga cikin dalilan saukanta shine ta sauka akan wani sahabi da ake kiran shi Al-Walid ibn Uqba.
Mm. Eh.
Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike shi an so zakka ko kuma sadaka daga Wasu mutane, wata kabila da ake kiransu Banil Mustalik.
Eh. Eh.
Ya je ansowa a lokacin sai ya tarar da su sun yi taro, sai ya ji tsoron, ya tunanin kaman ko sun shirya mashi wani makirci ne, yana tsoron kada su kashe shi. Ya koma wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai waɗannan mutane sun ƙi ba da sadaka, sun ƙi ba da zakkar da ya aika shi ya karɓo, sun ma yi ƙoƙarin su kashe shi.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Daga baya aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika Khalid ibn Walid ya bi kadin wannan labari, ya tabbatar da cewa wannan magana ba ta da inganci.
Eh.
To wannan kissa malamai da dama sun raunata ta, kissa ce da ba ta da asali, kamar yadda al-Imam Ibn al-Arabi a cikin mashhurin littafin nashi al-Awasim min al-Qawasim ya raunata wannan magana, ya ce magana ce da'ifiya, bata inganta ba.
Gaskiya ne. Eh. Eh.
Haka
Wato bata inganta cewa ayat ta sauka kan shi
wadda bata inganta cewa akan shi wannan sahabi al-Walid ibn Uqba ta sauka ba.
ko wannan sahabi ta. Eh.
Za mu zo ƙarashin bayani a kai.
Na'am.
Haka akwai wani malami da ya ta'aliki akan littafin Muhibbuddin al-Khatib, shi ma ya tabbatar da cewa wannan kissa ba ta inganta ba, cewa akan wannan sahabi wannan aya ta sauka.
Eh. Mm. Na'am.
Sannan baya ga haka an yi saɓani akan shin akan wannan sahabin Al-Walid ibn Uqba wannan aya ta sauka ko ba akan shi ba ne.
Eh.
Wasu malaman suka ce akan shi ta sauka, wasu kuma suka ce akan Aliyu ibn Abi Talib da kuma shi Walid ibn Uqba din ayat ta sauka.
Eh.
Maganganu ne dai da aka yi da dama.
Eh.
To amma malamai sun yi nazarin wato wannan kissa, sun yi dirasarta ta ɓangaren isnadi, sai suka samu cewa wannan kissa tana da illoli a ta ɓangaren ruwayarta.
Na'am. Eh.
Daga ciki shine farko dai wannan kissan mauqufa ce, ma'ana ba marfu'a bace, ba daga ta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ta tsaya ne akan wasu tabi'ai kamar Mujahid da Qatada da sauransu.
Eh. Eh. Eh.
Kuma su ma ba su ambaci wanda suka yi riwayar daga wurin shi ba, tunda su tabi'ai ne ba sahabbai ba ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Mm.
Saboda haka duk riwayar da suka rawaito suna buƙatar tsani tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ba su ambaci waye wasitarsa ba, ba su ambaci waye ke tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Tsakaninsu da eh. Eh.
Sannan baya ga haka akwai wata riwayar da ta zo mausula, wadda ita kuma an ɗaga ta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar wani rawi mai suna Musa ibn Ubaida.
Mm. Eh.
Yana rawaito ta daga wani maulana Ummi Salama sunan shi Thabit, cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika wani mutum zuwa ga Banil Mustalik domin ya tattaro zakkarsu.
Eh. Mm.
To malaman hadisi da suka yi darasan wannan isnadi sai suka tarar cewa shi wannan Musa ibn Ubaida da yake riwaya daga Thabit maula Ummi Salama mutum ne da yake da'ifi, kamar yadda al-Imam An-Nasa'i da al-Imam Ali ibn al-Madini da al-Imam Ibn Adi suka raunata shi, rawi ne da yake da'ifi.
Eh. Eh. Na'am. Eh.
Sannan baya ga haka shi wannan Thabit ɗin da aka ce maula ne na Ummi Salama shi ma majhuli ne, ba a san kowaye ba.
Eh.
Bal ma kamar yadda suka ce babu wata riwaya da aka samu cewa ingantacciya cewa Ummi Salama tana da wani maula mai wannan sunan Thabit.
Mm.
Sannan baya ga haka ma suka ce an bibiyi hadithan da Ummi Salama ta rawaito, babu ambatan wani maula a cikin isnadin hadisanta mai wannan sunan wai shi Thabit, babu shi.
Eh.
Saboda haka kissa ce da bata inganta ba.
Na'am.
Sannan baya ga haka muƙaddara ma kissa ta inganta cewa akan Thabit, akan Al-Walid ibn Uqba shi wannan sahabi
Shi Walid. Eh.
akan shi ta sauka. A farko dai in muka kalla za mu ga shi sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mun san matsayin mutum ya kasance sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin matsayi ba ne a addinin musulunci, babu wani matsayi da ya kai shi bayan matsayin annabtaka.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Gaskiya ne.
Saboda haka wannan matsayi da Allah subhanahu wataala ya bashi, ya ɗaukaka shi da shi, shi kaɗai ya isa in muka ƙaddara ma cewa hakan ya tabbata ya aikata wannan kuskure, to Allah subhanahu wataala kamar yadda muka sani ya gafarta masa sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗayan su, kamar yadda aya ta zo a cikin suratul Tauba, laqad taba Allahu ala an-nabi wal muhajirin wal ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra.
Mm. Eh. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Allah subhanahu wataala ya gafarta ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zunuban shi gabaki ɗaya, wanda yayi da wanda ma zai yi inda zai yi wai aikata din, ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar.
Gaskiya ne. Ma ta'akhkhar, gaskiya ne.
Haka su ma sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayansu Allah ya gafarta musu.
Mm.
Saboda haka kaga wannan gafara da wannan afuwa da Allah subhanahu wataala ya musu ta gaba ɗaya ta shafi wannan kuskure ko kuma wannan zunubi In ya tabbata ma cewa wannan sahabi ya aikata shi kenan.
Mm.
Saboda
Kuma suna da wasu kyawawan ayyuka wanda za su iya rinjayar kurakuransu.
ƙwarai da gaske, musamman jihadin da suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh, sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Sannan in muka koma ɓangaren tabbacin ita wannan kissar, daga cikin ruwayoyin da aka kawo cewa shine shi wannan sahabi Al-Walid ibn Uqba a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fathu Makka yana ƙarami, yaro ne ƙarami ma lokacin bai balaga ba.
Haka ne.
Saboda haka kaga wannan wani abu ne da yake nuna cewa akwai nakara cikin kissar. Ta yaya za a yi yaro da yake ƙarami a fathu Makka shekara ta 8 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ce har yayi girman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai aika shi an so zakka?
Gaskiya ne, gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Kaga wannan abu ne da a hankalce ma hankali baya ɗaukan shi.
Gaskiya ne akwai. Gaskiya ne.
To da haka kamar dai yadda muka dai bayani shine ala fardin cewa a kaddar cewa ma ya inganta din, wannan ba wani abu ba ne da zai taba martaba wannan sahabi mai daraja. Musamman yana daga cikin abin da ake kawo a tarihin wannan sahabi mai albarka shine manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin su Abubakar da Umar sun kasance masu amince ma wannan sahabi, sun bashi wasu matsayoyi da ya riƙe a lokacin da suke khalifanci.
Gaskiya ne.
Haka Uthman ibn Affan a lokacin khalifancin shi ya bashi a gwamnan Kufa a lokacin da yake da rai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So da haka kaga wannan shi ma abin dubawa ne, musamman in muka kalla daga cikin waɗannan sahabban akwai Umar ibn al-Khattab, ya kasance yana daga cikin waɗanda ya amince musu.
Gaskiya ne.
Kuma Malam Awal, ka san kowa ya Umar ibn al-Khattab wurin taka tsantsan, baya daga kafa wurin wato a ƙananan abubuwa waɗanda bai natsu da su ba, balantana a ce ya ɗauki babban matsayi ya ba da ga mutumin da Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta shi da cewa fasiki ne.
Gaskiya akwai. Gaskiya ne. Ga mutumin da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya siffanta shi da haka, gaskiya ne.
Kaga hankali baya ɗaukan wannan.
Gaskiya ne.
Wannan shine a taƙaice bayani akan wannan kissa ta wannan sahabi mai albarka Al-Walid ibn Uqba.
Akramakallah, Allah ya saka da alkhairi. Har yanzu dai muna ƙarƙashin gaɓar mu ta yadda ko asalin da sahabbai suka bi wajen kula da wannan sunna da kuma tantance ta domin a tabbatar da cewa an ainihin tabbatar da ruwaya ingantacciya da sauransu.
Na'am. Na'am.
Malam ya kawo mana, ka kawo mana abin da ya shafi ainihin neman shaida ko wajen abin da ya shafi ruwaya.
Na'am.
To yanzu yayin da sai irin wannan ya tabbata aka nemi shaida babu shaida, shikenan za a saki wannan hadisin, ma'ana a juyar da shi ba za a karɓe shi ba, ko kuma ya abin zai kasance?
Na'am. To a baya ga neman shaida da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka kasance suna yi, shine akwai hanya ta biyu da suka bi wurin ƙara tabbatar da cewa shin hadisi ya inganta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko bai inganta ba, shine ta hanyar neman rantsuwa daga wanda ya rawaito wannan hadisin. Kamar yadda misali aka rawaito daga Ali ibn Abi Talib, ya ce ya kasance idan ya ji hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala yake amfanar da shi abin da ya so daga wannan hadisi.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Ya ce amma idan ya ji hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga wani mutum wanda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai in nemi ya rantse mun.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce istahlaftuhu, sai in nemi ya rantse. Ya ce idan ya rantse, ya ce to sai in gaskata shi.
Na'am. Gaskiya ne.
Har a cikin hadisin yake cewa laqad haddathani Abu Bakr wa sadaqa Abu Bakr. Ya ce Abubakar Siddiq ya bani labari, ya kawo wani hadisi da Abubakar Siddiq ya rawaito akan falala alola da sallar nafila da kuma istighfari.
Allahu akbar. Eh.
Ya ce kuma Abubakar Siddiq ya yi gaskiya, ma'ana yana mai shaida akan gaskiyar Abubakar Siddiq.
Eh.
Kaga wannan yake ƙara fito mana da irin kyawun alaƙa da take tsakanin shi da Abubakar Siddiq da kuma irin matsayin shi a wurin Ali ibn Abi Talib.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka duka wannan dai kamar yadda muka yi bayani a farko, sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna yin shi ne ba dan wai shakka akan junansu ba, saboda ba su kasance suna tuhuman junansu ko zargin junansu da yin ƙarya ba, amma sai dai suna yin haka ne saboda ƙara samun natsuwa da kuma kwanciyar hankali akan duk abin da za su jingina shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda sanin hatsarin jingina magana da bata inganta ba zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Akramakallahu, Allah ya saka da alkhairi. Ga bayani ya kwararo kuma ga alama lokaci yana hararar mu, da haka za mu dakata a nan. Masu kallonmu da sauraron mu, a madadina na wanda ya gabatar Awal bin Umar daga Kano, ainihin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, a madadin babban baƙonmu Malam Ahmad Atiq Awal, muna ainihin godiya, muna yi wa masu sauraro ainihin bankwana a wannan lokaci. Sai Allah ya kai mu halka ta gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.